Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda aka saba, na samu lokaci na ce bara na ba wannan amsa. Wato yawanci duk mutane wanda ka zaga suna tambaya account ko kaji sun ce scalping ko, to dukan suna magana akan prop firm account ne. Wato abin da nake so mutane ku gane, wato prop firm kala kala ne. Kuma sannan menene ma amfanin scalping din? Ai abin da ya sa yawanci ma da suke scalping sakamakon rashin capital ne. To kai kana da capital din, menene na dalilin ka na yin scalping? Misali, bari an baka shawara. Idan kana so zaka sai account, akwai a wannan kamfanin, sabon kamfani ne wanda tsare-tsaren kamfanin ba shi da irin high rules masu wahala irin nan, ba da wasu irin rules masu zafi, wato a Ebacrex. Ebacrex, wannan account din kamfanin yana da inganci sosai, kuma sannan suna pay out, sannan ba su da wasu irin mahaukatan wato high rules wanda suke a ɓoye. Duka abin da su ce maka daily drawdown, maximum drawdown, target step 1, target step 2, sai su baka funded. Funded din zaka yi sati 2 kana trading kafin ka requesting din payout. Suna kuma biyan ka immediately. So me za ka yi? Abinda yawanci mutane, abinda yasa suke yau scalping, saboda ko da a ce kasuwa tana direction ɗinka, idan baka da cikakken capital, za ta iya kasuwa idan za ta ɗan yi manipulation kaɗan, za ta je ta ɗan yi ta wani gu ta cire ka a kasuwa saboda baka da kuɗi. Wani dalilin yasa mutane da dama suke yin scalping. To amma misali, kai ne mutumin da ka je kai da kamfani kuka yarjejeniya, ka sai account mai $10,000. Wannan account ɗin mai $10,000, minimum kowane irin account na duniya, minimum ɗin zaka ji sun ce maka daily drawdown ɗinsa 4%, maximum drawdown ɗinsa 8%. Yawancin kamfanonuwa da dama masu daily drawdown ɗinsa 5% ne, maximum drawdown 10%. To a batta a minimum ɗin ma 4% ne. 4% abin da ake nufi, idan har ka sai account mai $10,000, to wannan 4% ɗin abin da ake nufi ma'ana $400. To yanzu kai da kake da capital a daily $400, mai amfanin yin scalping? So zan amfani da wannan dama in baka shawara, idan kana son ka sai account, to ka je ka sai wannan account din mai suna wato Ebacrex. Ebacrex kamfani ne mai kyau wanda idan kana buƙatar link, zan iya baka link ɗin da zaka je ka sai. An ka duba akan bio ɗina akwai link na Telegram ɗina, ko kai mun magana. In ko bai ma ba, za ka iya zuwa a ko ina a website a Chrome ka je kai searching ɗin wato Ebacrex, za ka sai account. Suna da farashi mai sauƙi, suna da instant account, suna da two step challenge, suna da kuma one step challenge. So duk wanda kake so shi zaka siya, zaka so mai yin trading. Kawai shi abin da trading yake so ya tabbatar da kana da consistency, sannan kuma kana da risk management. Risk management, kada dan an ce maka wai kana da daily drawdown 4%, $400, ka ce zaka kona ta a rana ɗaya. No, ka yi abin da lissafi. Mutane da dama a kowane account da muke kawo musu talla sukan yi asara.